Idan yanzu ka fara kallon tashar mu ta Mu Tattauna TV, to ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da ɗumi su da zarar mun ɗora. Wani fusataccen mutumi da yaronsa sun jibgi likita da wata ma'aikaciyar jinya a asibitin tarayya da ke Idi Aba, Abeokuta a jihar Ogun. Daily Trust ta ce ana zargin waɗannan mutane biyu sun yi wannan ɗanyen aiki ne a dalilin mutuwar mara lafiyarsu, wata 'yar shekara 53 a duniya. Abin da ya faru shine da wannan mutumi da yaronsa suka kawo mara lafiyarsa sashen ba da agajin gaggawa na asibitin, bata daɗe ba ta rasu. Ganin sun rasa mahaifiya da mata ya fusata yaron da mahaifinsa, haushi ya janyo suka yi ta bugun malaman asibitin har aka kira jami'an tsaro. Har 'yan sanda suka zo, rahoton ya nuna waɗannan mutane ba su daina bugun ma'aikatar lafiyar ba. Yanzu maganar tana hannun hukuma. Ƙungiyar likitoci ta reshen jihar Ogun ta tabbatar da akuwar lamarin, ta ce mara lafiyar ta mutu ne a sakamakon bugun zuciya da ta yi ta fama da ita. Jaridar Daily Post ta rawaito shugaban NMA Dr. Kulle Ashimi yana cewa an wuce da mutanen zuwa ofishin 'yan sanda da ke Kemta domin a hukunta su. Ashimi ya ce sunan likitan da aka yi wa wannan cin zarafi Dr. Pelumi Somorin, amma har zuwa yanzu ba mu da masaniya akan ma'aikaciyar jinyar. Kamar yadda Tribune ta fitar da rahoto, ƙungiyar lauyoyi ta yi gargaɗi ga mutanen Najeriya su ƙaurace wa cin zarafin malaman lafiya da ke bakin aiki. NMA ta ce duk wani da aka samu ya wulaƙanta malaman asibiti, to doka za ta yi aiki a kan shi.